Yana daga cikin ayar da ya tambaya kanta. Saboda haka sai mu tafi tambaya ta 49. Ita kuma ya ce wa inna kasu aymanahum min ba'di ahadihim.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Shi ma na ce abin da yasa suke zama 'yan ta'adda, aya ce sai su gutsure kawai su biya buƙata da wata rabin aya. Kaga yanzu ita amsar wannan ayar da ya kawo tana cikin aya in ka koma farkon aya. Amma ya ɗauka daga faqatilu a'immatal kufri, a yaƙi ku yaƙi shugabannin kafirci, innahum la aymana lahum, don ba su da amana. To mi asalin aya yake? Ka ɗauko asalin ci akai wa inna kasu aymanahum min ba'di ahadihim.
Kwarai ku.
Idan suka warware alkawarin su bayan kun yi alkawari da su cewa to mu yi zaman lafiya tsakaninmu da ku, kar mu taɓa ko kar ku taɓa mu, mu yi mu'amala ta rayuwa, kowa ya addinin shi. A'a, kawai wa inna kasu aymanahum, in suka warware alkawarin su min ba'di ahadihim, bayan alkawarin da kuka yi da su, suka ci gaba da yin mi kenan? Suka ci gaba da yaƙakku.
Kwarai kuwa.
Tunda an ce ku yarjejeniyar zaman lafiya, to sai suka warware alkawari, suka ci gaba da kashe ku, to faqatilu a'immatal kufri, ku yaƙi shugabannin kafircin kenan. An baka izini ne kar kai kwanci a kashe ka, an baka dama ne ta kare kai.
Fa in qatalukum ce.
Eh.